في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Allah ta'ala muna tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna tawassuli da a'immatu ahlil bait alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ka kwato mana murshidin mu, jagoran mu da iyalinsa da sauran yan uwan mu gabaki ɗaya. Allah ta'ala ka tsawaita rayuwarsu, ka ba su cikakkiyar lafiya. Allah ta'ala ka tarwatsa al'amarin maƙiyansu a duk inda suke, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da a'immatu ahlil bait alaihi salatu wassalam. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Mantiq, Mantiqul Muzaffar rahmatullahi ta'ala alai. Wancan satin mun fara magana akan maɗalib guda huɗu. Mun yi magana akan alhajatu ila ilmil mantiq, wato buƙatuwanmu zuwa ga ilimin mantiq. Mun faɗi dalilin da yasa ake buƙatan ilimin mantiq. Yau za mu tashi nukuɗa ta biyu, shine ta'rifu ilmil mantiq, ta'rifin ilimin mantiq. Dama mun ce muna da nukuɗa guda huɗu a wannan bahasi da za mu yi, wanda mun gama da na farko shine alhaja ila ilmil mantiq. Yau za mu yi magana akan ta'rifu ilmil mantiq, shine na biyu insha Allah. To ya ce ta'rifu ilmil mantiq, ta'rifin ilimin mantiq. Yanzu tunda mun ga me yasa muke buƙatuwa zuwa ga ilimin mantiq, me yasa muke buƙatuwa zuwa gare shi, ga dalilin da yasa muke buƙatar lalle mu san ilimin mantiq, mun faɗe ta, shine tashihul afkar in ba a manta ba. To yau tunda yanzu mun gane wannan, to yanzu shi wannan ilimin mantiq ɗin me ta'arifin shi? Me ta'arifin shi? Muna buƙatar ma mu san ta'arifin shi, tunda kowane abu ana buƙatar mene ya zama kana da ta'arifin shi, ko da haddata ko da rasmut tam ko kuma naqis. To yanzu za mu yi magana akan ta'arifi ilmin mantiq. Yaqul walidhalika arrafu ilm al-mantiq. Dan haka ne zama sun koyar su wane ne manaɗika, sun yi ta'arifin ilimin mantiq. Ko dai ka ce wali zalika arrafu ilmal mantiq, kaga kenan su arrafu kalam ne wanda yake komawa zuwa ga mene jama'a na suwaye jama'an su malaman mantiq suka yi tarifin ilimin mantiq, ko kuma urrifu, ka ce wali zalika urrifu ilmul mantiq, da haka kuma aka yi ta'arifin ilimin mantiq. In ka so zaka iya gina shi a mabni lil majhul. Ya ce wali zalika arrafu ilmal mantiq, dan haka ne zama sun yi tarifin ilimin mantiq bi annahu, cewa shi ilimin mantiq alatun qanuniyatun ta'sumu mura'atuha dhihna anil khata'i fil fikr. Wato ala ce ƙanuniya wanda kiyaye ta yake kiyaye ƙwaƙwalwar mutum daga kuskure a wurin tunani. Wa'annan ibarori bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu warware su. Farko dai ya ce mene ala? Ya ce ala. Menene ala? Ala kafin na kassama shi zuwa gida biyu, cewa muna da ulumin aliya, muna da ulumin zatiya. Awwalan mu fara fahimtar shi mai ala ɗin, sai mu ƙara kassama shi. Ala shine duk abin da za ka siya ka yi amfani da shi, amma hadafinka da ka sai wannan abin ba shi asalin abin kake nufi ba, kana nufin wani amfani ne daga jikinsa. Misali yanzu idan ka sai fanka ka saka a ɗakinka, ka zo kana kunna ta, ai kaga asali ba fanka kake nufi ba, abin da kake nufi shine ta baka iska. To kaga yanzu fanka ta zama maka ala, wanda ita ce take samar maka da mene iska. Haka ne yanzu misali ka sayi rediyo. Idan ka sayi rediyo, shin garar ɗinka manufarka na siyan rediyo shine nafsin rediyo? Ba shine nafsin rediyo ba, kana so ka ji wani abu ne, shine ka kunna ka ji labarai da sauransu.
Ina fata an gane, wannan shi ake ce mishi ulumun aliya. Da haka suna nan da yawa ulumun aliya, wanda su ba nafsin abin da ka siyo ɗin kake buƙata ba, akwai abin da kake so ka fitar a jikinsa, shi ake ce mishi ulumun aliya. Wannan shine ala. To a wannan kadiyar da aka ce ala, kenan ilimi ya kasu gida biyu, akwai ulumun zatiya, akwai ulumun aliya. Muna da ulumun zatiya, muna da ulumun aliya. Ulumun zatiya shi nafsin ilimin kake so ka yi amfani da shi, shine kamar mene? Kamar ilimin fiqhu. Ilimin fiqhu, shin nafsin mas'alolin kake so ka ɗabbaka ko ba su wane su ne? Idan an ce maka hukuncin kaza, me kake so? Fi'ilan ka aikata wannan abin. Aka ce maka kaza halas ne, wajibi ka aikata kaza, nafsin abin kake yi. Wajibi haramun ne ka bar kaza, nafsin abin zaka bari. Kaga wannan ulum ne zatiya, wato a zatin ilimin shi kake amfana da shi, ba wai ala ba ne da zai isar da ke wani abu. A'a, shi asalin ilimin ne kake amfani da shi. Saɓanin ulumun aliya, kamar yadda na faɗa, ulumun aliya su ne ka abu ba a nafsin ilimin ba ne za ka yi amfani da shi. A'a, kana so ya isar da kai zuwa ga wani hadafi ne. Daga ciki shine kamar yadda muka kawo maganar mantiq. Mantiq yana daga cikin mene? Ulumun aliya. Ina fata an gane, yana daga cikin ulumun aliya, domin mantiq ba nafsin mantiq ɗin kake buƙata ba, a'a, kana so ya isar da kai ne zuwa ga wani mene natija, shine ya gyara maka tunaninka. Kaga ba nafsin matsalar ilimin kake buƙata ba, kamar yadda za mu karanta shi a nan gaba. A'a, kana buƙatar shi ne dan ka gyara tunaninka. Ina fata an gane wannan kenan. Yasa ya ci maka ala, ala yawwa. To sannan shi kuma ulumun zatiya ɗin nan, kamar yadda zai zo mana a nan gaba, ko yake ba ma sai mun je a nan gaba ba, a yanzu za mu iya kasa shi cewa da muka ce ulumun aliya, ala ta kasu gida biyu, akwai ulumun zatiya, akwai ulumun aliya. Mun faɗi zatiya irin ilimin fiƙihu, irin ilimin aƙida, kaga duk wannan ulum ne zatiya. Ulumun aliya su ne muka faɗi irin kamar shi ilimin mantiq. To a ulumun aliya ɗin nan shi ma ya kasu, akwai ulumun aliya amma. Na fata an gane, akwai ulumun aliya amma, akwai ulumun aliya khassa. Ulumun aliya amma su shine kamar ilimin mantiq. Shi ilimin mantiq yana shiga kowane ilimi, duk wani ilimi da ka sani a duniya akwai shi a cikin shi. Me yasa ya zama akwai shi a cikin? Domin shi kadiya ce ta hankali. Shi kuma kowane ilimi ana gina shi akan menene? Hankali. Don haka kowane ilimi mantiq yana shigan shi. Da yawan mutane ma zai gaya maka a nan gaba manaɗiƙa ne, amma ba su sani ba. Ina fata an gane. Da haka shi yana cikin ulumun aliya amma. Wane ne kamar ulumun aliya khassa? Ulumun aliya khassa shine misali kamar ilimin usul. Ilimin usul kawai ana istikhdamin shi ne akan yanda mene faqihi zai fitar da mene hukunce hukunce. Ina fata an gane. Kamar ilimin mas, ilimin riyadiyat na mas, ana amfani da shi ne don mene? A isa zuwa ga wata natija. Sabanin ilimin mantiq, shi dukka ya shiga cikin wa'annan, kuma ya shiga cikin wani su, babu ilimin da babu shi a ciki. Don haka a ilimin ulumul aliya din ma ya kasu, akwai ulumun aliya amma, akwai ulumun aliya khasa. Ulumun aliya amma su ne kamar mantiq, ulumun aliya khasa su ne kamar ilimin usul da sauran ba'adin ilmomi wa'inda na faɗa a baya. Ina fata an gane wannan kenan. Don haka ita alatun, me ya tarifin ta? Hiya ala tustakhdamu fi gairiya, ana amfani da ta ne amma ga wani ta, wato ba ita bace nafsin natija, ana so ne a isa zuwa ga wani abu daban ba ita ba. Yace qanuniya, qanun ma'anan qanun dokoki, ka'idoji, dawabi, dokoki. Kalma ce yunaniya amma ana amfani da ta qanun, doka. Wato aka saka doka abu shine kanun. Aka ce maka wannan gurin an sa dokar kaza, to ana buƙatar ka kiyaye. To wannan ala ne, wannan ilimin ala ne wanda yake da kanun, yake da doka wanda ake buƙatar mutum ya kiyaye wannan doka din, wanda ta'simu mura'atu dhihna, wanda idan ya zama an kiyaye ita wannan ala din, a wannan kanun din, to za ta kiyaye kwakwalwar mutum. Az-zihnu ma'ana al-aql, zihin aqal, za ta kiyaye hankalin mutum daga mene? Anil khata'i, daga kuskure. Menene khada? Al khada shine huwa adamu sawabi abadan, Rashin daidai har abada shine khata. Duk in ka ji an ce ma abu khata, ma'ana har abada wani abun ba daidai ba ne, yanzu ana buƙatar mene? Ka canja shi zuwa ga daidai. Ina fata gane, shine ma'anan khata. To za ta kiyaye maka mene? Hankalinka, kwakwalwarka daga mene? Fadawa cikin kuskure a lokacin da kake yin tunani, fil fikir, a cikin tunaninka. Ina fata an gane. Wannan shine ta'arifin mu na wannan na ilimin mantiq, cewa hiya alatun qanuniyya ta'simu mara'atu adh-dhihna an al-khata'i fil fikr. Ina fata an gane. To yanzu mu je zuwa gaba, yace fanzur ila kalmati mura'atuha. Yace ya ƙara dawa zuwa kalmar a cikin tarihi mai ya ce ta'simu mura'atuha ko adh-dhihna. Yace to kai dai ƙara duba zuwa ga wannan kalma ta da muka ce mura'atuha. Ka duba, fanzur wa arifi sirra fiya, ka san me sirrin da ke cikin wannan kalma din. Domin in baka samu mura'a ba, in baka kiyaye ba, ko ka yi mantiq din baka kiyaye wannan ka'idojin ba, ba za ka yi tunani, za ka yi ta kuskure a wurin yin tunani. Dan haka ka san sirrin da ke cikin kalmar mura'atu ɗin. Wato in kana so man ɗinka ya daidaitu, kana buƙatar wannan mene? Tunani ɗin ya zama ya tsayu. Kama ƙaddamna, kamar yadda muka gabatar. Falaysa kullu man ta'allama al-mantiqa asama an al-khata'i fil fikr. Ba kowane mutum ba ne wanda ya koyi mantiq zai zama ya kuɓuta daga mene? Daga kuskure a wurin tunani. Ba kowa ba ne. Da yawa yayi mantiq ba bai kuɓuta ba daga tunani. Kama annahu laysa kullu man ta'allama an-nahwa asama an al-khata'i fil lisan. Kamar yadda ba kowa ba ne kuma ya koyi ilimin nahwu kage mene baya kuskure a wurin magana. Da yawa ya san nahawu, ya san li'irabi, ya san komai, amma da ya zo yana magana zaka ta jin kurakurai. Ina fata an gane. Da haka kenan shi ta ɗibiki daban, karanta shi nazariyan daban, ka karance shi a nazari kaza kaza wa kaza, ka'ida kaza ka'ida kaza daban, ɗabbakawa daban. Da haka kaga kenan mutum ko ya koyi mantiq, ya san mantiq, in dai bai yi wannan mura'adin na kiyayewa ba, ba zai ɗabbaka shi daidai ba. Wa kazalika mai ilimin nahu, in ya koyi nahu bai ba mumarasa, to ba zai iya ɗabbakawa ba. Bal la budda min mura'atil qawaid, ba makawa dole ne mutum sai ya kiyaye ƙa'idojin mantiq ɗin kafin ya ɗabbaka shi a daidai. Wa mulahazata, kuma ya zama yana lura inda alhaji a lokacin buƙata, yana ina ne akwai lahazi, yana mal intiba, shine mulahaza, yana intiba, yana kula, yana faɗa kuwa a lokacin da yake ɗabbaka ƙa'idojin, sai kaga komai yana fitar da shi daidai ba tare da kuskure ba. Liyasima zihnahu anil khata, dai ya zama ya kare kwakwalwarsa, ya kare tunaninsa, ya kare hankalinsa daga mene? Faɗa kuskure a lokacin da yake ɗabbaka wannan mantiq ɗin. Aw lisanahu, ko kuma ya kare harshensa daga yin magana a wurin kuskure yayin da yake karanta nahawu. In zihin ne wannan ƙariya ce ta mantiq, idan lisan ne kuma ƙariya ta nahawu. Da haka dole duk in kana buƙatan ka ɗabbaka su daidai wa daida, to sai ka kiyaye mene? Ƙa'idoji. In ka kiyaye ƙa'ida zaka kana tunani a bisa yadda ya dace. In ka kiyaye ƙa'ida zaka kana ɗabbaka nahawu a harshen ka yadda ya dace. Ya yi taƙadim da takir, wanda ya kamata ya fara yin magana akan ala, sai ya da ya ɗauki mura'atu, amma sai ya fara ɗauko mura'atu sai ya ƙara wadda maka ita, ya yi intibahin ka, ya faɗakar da kai akan muhimmancin mura'a, sai kuma yanzu ya ƙara dawowa ya ala, ya ce almandiku alatun. Kaga ya sake dawowa ya ɗauko wancan kalmar da na maka bayani a baya ta ala, yake cewa ala. Wanzur ila kalimati ala fi ta'rif, ya ce ka ƙara kallon dai kalmar nan ta ala da muka faɗa a cikin ta'arifi. Wa ta'ammul ma'anaha, ka lura da ma'ananta, me ake nufi da ala? Yanzu an tambaye ka ala, ka santa, ga abin da ake nufi da ala nan. Hiya allati tustakhdamuha fi ghairiha, ana amfani da ita ne amma manufar ba ita ba ne, wani ana so ne a isa zuwa ga wani hadafi. Yawwa, haka shi mandi kaman kendir ne, shama'a. Kaga idan ya zo mene aka kunna shi zai ta narkar da kanshi, mene yana baka haske saboda ka samu wani natija. Kaga ba shi ba ne nafsin natija da kake buƙata, akwai abin da kake buƙata daga jikinsa. To haka man yake yi, ya zama ya narke ka isa zuwa ga inda kake so, ya haska ma ka isa zuwa ga inda kake so. Fata'arif, zaka sani, fata'arifu, zaka sani annal mantiqa, cewa shi ilimin mantiq inna ma huwa min qismil ulumil aliyya. Ka gani, yana cikin qismil ulumil aliyya, ba baya cikin qismil ulumil dhatiyya. Qismil ulumil aliyya allati tustakhdamu li husuli ghayatin, wanda ake amfani da shi dan isa zuwa ga wata manufa. Ana amfani da shi ne dan isa mai zuwa ga wani manufa.
Da zarar mutum ya zo yana karanta, manufashi shine isa zuwa ga wani abu, ba wai nafsin mas'ala din yake nema ba. Hiya ghairu ma'rifati nafsi masail al-ilm, ba wai nafsin mas'alolin shi mantiq din kake buƙata ba, la la la, ba su ake buƙata ba. Akwai abin da ana so ne isar da kai zuwa ga wata manufa. Da haka fa huwa yatakaffalu bi bayani turqil ammati sahiha. Shi mantiq shine ya ɗauki nauyin ya bayyana maka hanyoyi amma. Ka gani me ya ce maka amma, me ya ce maka khasa ba? Shi sa nace muku yana daga cikin ulumul aliya ya kasa gida biyu: akwai ulumul aliya amma, akwai ulumul aliya khassa. To shi yana da cikin ulumul aliya amma, shi yasa ya ce maka ya takaffalu bayanu turqil ammati sahiha. Shi ɗauki nauyin ya maka bayanin hanyoyi ingantattu na gama gari, kowace hanya yana shiga. Allati yatawassalu biha al-fikru ila al-haqa'iq al-majhula, wanda da ita wannan hanyoyi din ne tunani zai zama ya isa zuwa ga haƙa'iq wanda bai sani ba, wato ababen da bai san su ba. Da wannan tunanin ne sai kaga mutum ya isa zuwa gare su. Sai ya kawo zai tashbihin ilimin mantiq da ilimin hisabi, wato mathematics. Zai yi tashbihi, shi cewa kama yabhathu ilmul jabri, ilmul jabri ma'ana ilimin mathematics, ilimin hisabi, kamar yadda ya zama ilimin hisabi yana bincike an ɗuruƙi حل المعادلات التي بها يتوصل الرياضي إلى المجهولات الحسابية. شن أنان علم الجبر عن طرق العامة؟ لا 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 لا، طرق الخاصة، ba ɗuruƙil amma ba ne. Shi ba kowane ilimi ake istikdamin shi ba. Ilimin maths yana da hanyar shi da hanyoyin shi daban. To da haka iya wa'annan hanyoyin yake shiga, baya tadakkuli a cikin wasu hanyoyi. Da haka nan gurin ɗuruk ɗin shi ɗuruk ne khassa, ba ɗuruk amma ba. Na'am, yana cikin ulumul aliya, ba mu da matsala cewa shi ma yana cikin mene? Ulumul aliya, kamar yadda ilimin mantiq ke cikin mene? Ulumul aliya. Sai dai shi ulumul aliya khasa ne, shi kuma mantiq ulumul aliya amma ne, domin mantiq ya shiga hatta maths, domin shi maths ɗin naka, mathematics ɗinka, ba za ka iya fitar da natija ba sai da hanyar tunani. Shi kuma tunani wa ke gyara shi? Mantiq. Da haka kaga ya shiga cikin ilimin, tare da cewa shi ko maths akwai ilimomin da bai shige su ba, bai da alaka da su. Yawwa, an ɗurƙi hallil mu'adilati, wato ya warware maka ainihin gaɓoɓi na maths, allati biha yatawassalu riyadi, wanda da su ne mai bincike akan ilimin hisabi ko injiniyarin zai isa ilal majhulat hisabiya, zuwa ga abin da suke majhulai na hisabi. Ya rasa cewa wannan lamba nawa ne, da ya buga kaza kaza sai ya fita mai da natija, ya ce mishi kaza, kaga sai ya isa zuwa gare shi. Kaga ilimin maths shi ma mene? Tustaqdamu li ghairi ne, ba ulumun aliya ne, ba ana amfani da ba hakikanin zat ilimin kake buƙata ba, la, ka isa zuwa ga wani guri kake buƙata. Ina fata an gane wannan kenan. Sai ya ce wa bi bayanin awdah, idan na ƙara maka wani bayani shine ilmul mantiq. Shi ilimin mantiq yu'allimuka alqawaidul amma, yu'allimuka alqawaidul amma litafkir sahih. Yana koya maka mene? Yu'allimuka alqawaid al'ammata litafkir sahih, yana koya maka ka'idoji na gama gari na yin tunani ingantacce. Ka gani, qawaidul amma ba qawaidul khassa ba. Hatta yantaqilu dhihnuka ila al-afkar as-sahihati fi jami'il ulum, har ya zama kwakwalwanka ta cira ta zuwa ga tunaninnika ingantattu a cikin dukkan ilmomi. Naka kaga wanda yake nuna maka shi yana shiga cikin mene? Dukkan ilmomi. Fa yu'allimuka ala ayyati hay'atin wa tartibin fikri tantaqilu min as-suwar al-hadirati fi dhihnika ila al-umur al-ga'ibati anka. Sai ya koya maka wace irin hay'a, shikil, kama ko tartibi na tunani wanda zaka zai zama ka cira ta daga wannan sura da take gabanka a cikin kwakwalwarka zuwa ga wani mene? Al'amura wanda suke sun faku daga gare ka, ya zama yanzu ka gane su. Wannan shine ilimin maɗishi yake wannan aiki, ya nuna maka haka ɗin. Wali zalika, saboda haka ne samma wazal ilm, suka ambaci wannan ilimi da sunan shi cewa al-mizan, ma'auni. Suna kiran shi da mizan, ilmul mizan wal mi'yar, ko kuma mi'yar. Da mi'yar da mizan dukka ma'aunai ne. Min al-wazn wal iyar, wato mizan daga wazan, mi'yar daga iyar. Wa wasamuhu, suka siffanta shi, ko wasamuhu duk ɗaya ne. In kuma wasamuhu Suka siffanta shi ko kuma wasammu suka sa mai suna bi annahu khadimul ulum, suka ma ce mai sunan shi ma khadimul ulum, wato shi ilimin mantiq hidima yake yi akan ilmomi, yana hidima ne, hidimta ma sauran ilmomi. Hatta ilmul jabar, kai har ma ilimin jabar, wato ilimin mas, alladhi shabbahna hadha ilmu bihi, wanda muka shabbaha, muka kamanceceniyan wannan ilimin da shi. Tuna a baya ka san ya shabbaha ilimin jabar, wato ilimin hisabi da shi mantiq din a matsayin su na ulumul aliya. To yake cewa har shi ilimin hisabi din yartakizu hallu masailihi wa qadayahu alai, warware mas'alolin shi da hukunce-hukuncensa ya tsayu ne shi ma akan mantiq. Domin in ba tunani ma mahaukaci zai zo ya warware maka, ba zai warware ba. Ko mai hankali aka kawo wani masu din ba zai iya warware ba, sai ya tsaya ya ta tunani. To kaga kenan kadiya ce shi ma ta tunani, ina ba ta an gane. Da haka shi kanshi ilimin mantiq ya shiga cikinsa. Yawwa, hallu masaili, wato mas'alolin shi ilimin hisabi din, wa qadayahu, da hukunce hukuncin ilimin hisabi din, alaihi, ya dogara ne akan mantiq. Wannan hawan din tana komawa zuwa ga mantiq, ya dogara ne akan mantiq, shi ma dole sai da mantiq. Shi tunani mai kyau ne zai sa ka iya isa zuwa ga abin da kake so ka isa. Daga fala budda li talibi hadha al-ilm, ba makawa ga ɗalibi mai neman wannan ilimi, wannan mai neman wannan ilimi, min isti'mal at-tamrinat, ya zama yana yin amfani da tamrin, wato jarabawa, da hazihi al-adat, da wayannan ala din, su ne adat, da wannan ala din, wa ijra'u amaliyata, da kuma gudanar da ayyuka fi asna'i dirasa, yana tsakiyar karatu kuma yana ɗabbaka imtihani, yana yin tamrin. Sha'anul ulumin riyadiyya wa tabi'iyya, idan dai ka sani sha'anin ilimin masu, kana yi kana jarabawa, kana yi kana jarabawa, kana ilimin ɗabi'a kana yi kana jarabawa. To shi ma haka ilimin mantiq yake, dole kana yi kana jarabawa, kana yi kana yin tamrin har ya zama ya bi jikinka. Yanzu mun gama abu na biyu, mun yi magana akan me alhaja ila ilimin mantiq, mun kuma yi magana yanzu kawai akan ta'rifu ilimin mantiq. Sai abu na uku shine al-ilmu wa taqsimatihi. Al-ilmu wa taqsimati ko wa aqsami. Wa taqsimati ne yani amaliyatu taqsim, aqsami kuma bayan an gama amaliyatu taqsim. Al-ilmu wa taqsimatihi, wato da yadda aka ya dinga kasuwa. To yanzu ya shiga matsalab sabo wanda yake siya mai suna ko ya ce mishi al-ilmu, ya ce mishi al-ilmu. Wato Shekul Muzaffar a nan gurin kawai ya ce ne al'ilmu. A nan gurin shin wane ilimi yake nufi? A nan gurin ya kawo maka maganan ilimin mutlaqan ne, wato babu kaidi, bai ce maka ilimin mantiq ko ilimin kaza ko ilimin kaza, la la la, mutlaqin ilimi an yake magana a kai. To a nan gurin da ya ce al'ilmu, kaga muna da ilmul huduri, ya kasu gida biyu ilimi a nan gurin. Muna da ilmul huduri, muna da ilmul husuli. Wanne ne ilmul huduri? Ilmul huduri shine ilimi wanda kake jin nafsin abin ilimin a jikinsa. Ilimi kamar yadda kan kawo tarifi shine huduru su ilmul huduri, huduru nafsil ma'lum ladal alim, wato nafsin shi ma'lum duk abin da yake a waje wanda yake da suna ɗin sunan shi ma'lum. To ilmul huduri abin da yake halarto da shi kenan. Misali kamar kishi ko yunwa, idan mutum yana jin kishi ko yana jin yunwa, shin nafsin ma'lum yake ji ko kuma suratul ma'lum? Shin yana jin surar yunwa ne ko haƙiƙan yunwa? Haƙiƙar yunwa yake ji. Wannan shine ilmul huduri, wato yanda yake jin yunwa, yunwa yake ji haƙiƙa, kaga zatin yunwa yake ji fa, nafsin ta yake ji. Dan haka mene shi ake ce mishi huduri. Haka ne yana jin kishi da sauran shi, ina fata an gane. Shi ko husuli shine kamar wanda sai mene, sai kayi aiki kake samu. Ana samun shi ne ta hanyar takassubi, yin aiki. Wato kamar yanzu mana kamar wuta da dukhan, kana samun kana iya ga babu wuta a gabanka amma ka halatto da surarta a cikin ƙwaƙwalwarka. To yayin da kaga ala suran wuta tana ci a cikin ƙwaƙwalwarka, shin nafsin wuta ce take ci a ƙwaƙwalwarka? Ba ita bace. Idan da ita ce ƙonewa za ka yi.
Yawa, surarta ne, hakikata shine waccan wutar da take aini a zahiri. Ina ba ta an gane. Saɓanin ko ilimin huduri, in kana jin yunwa, nafsin ba surar yunwa kake halattuwa ba, nafsin yunwa kake ji. To a nan wurin ilimin Allah ta'ala ilimin huduri ne, ba ilimin husuli ba, domin ilimin husuli sai ka nema kake samu, ilimin huduri ko da shi dama kake, yana tare da kai da'iman. Ina fatan an gane. To a nan gurin Shekul Muzaffar ya ce al-ilm, yana so ya kasa maka maratibul ilm, maratibul ilmi, wanda zai kasa maka maratibul ilmi guda huɗu, da inda ake kaiwa ɗan adam ya rabu da sauran dabbobi. Ina fatan an gane. Amma kafin mu shiga maratibul ilm, akwai a hamush an kawo ƙarin bayani akan ilm. Bari mu je mu ga me aka ce. Ya ce, in ji falasifa, almabuhuthu anhu huna, to bincike abin da za mu yi bincike akan shi a nan na ilimi, huwa al-ilmu al-mu'abbaru anhu fi lisanil falasifati bil ilmi al-husuli, shine ilimi wanda ainihin ake fassara shi, wanda malaman falsafa suka faɗe shi a harshensu da cewa ana suka sanya mishi suna ilmul husuli. Don haka mu a nan yanzu ko da mun gama kashe-kashen ilimi, wanne za mu ɗauka? Ilmul husuli za mu ɗauka, ba wai sauran ba. Ina fata an gane. Yake cewa amma ilmul huduri, amma shi ko ilimin huduri, ka ilimin nafs, kaman ilimin nafs bi zatiya, wato ta san kanta, wa bi sifata, ta san siffar kanta, alqa'imatu bi zatiya, siffofinta wanda suke tsaye da zatinta, wa bi af'aliha, ko ayyukanta, wa ahkamiha, da hukunce hukuncenta, wa ahadisi han nafsiya, da wasu wasunta da take yi a rai ita wannan nafs din. Hakanan wa ka ilmin lahi ta'ala bi nafsi, haka nan sanin Allah ga ya san kansa, wa bi makhluqati, da kuma sanin halittansa. Fala tadkhulu fi al abhath al atiyat fil kitab, wayannan duk ba sa shiga cikin bahasin mu da za mu a cikin wannan littafi, baya ciki. Wannan ana ce mai ilmul huduri ne, baya cikin bahasin mu da za mu. Li'annahu, domin shi ilmul huduri, laysa husuluhu lil alim bi irtisami suratil ma'lumi fi nafsi, samun shiga masa ga mutum wani masani ba yana samun shi ba ne ta hanyar zana suran shi ma'lum din a kwakwalwarsa, wato yana halato da suran abun ne sai a ce an same shi. La, ba haka yake ba. Bal bi huduri nafsil ma'lum bi wujudi al khariji al aini lil alim. Ala shi ana samun shi ne ta nafsin ma'lum, ta hanyar samuwansa a waje a haƙiƙarsa ga shi wanda yake masani din. Don haka idan mutum ya je yana jin yunwa, nafsin yunwa yake ji, ba me ba, ba surar yunwa ba. Haka nan adash, kishirwa da sauransu, duka nafsin sai ke ji naka, su ne huduri din. Domin fa innal wahida minna, gashi nan zai baka misali, domin kowanne mutum daga cikin mu ya ji min nafsi, yana ji a ransa, annahu ya'lamu bi nafsi, ya san ransa. Bal al insanu ala nafsihi basira, mutum ya san kansa, wa shu'uniha, ya san kuma sha'anin kansa, ya san yaya sha'aninsa yake, al'amuransa suke, kuma wa yudrikuha haqqal idrak, kuma yana fahimtan kansa haƙiƙa fahimta, ya san abubuwansa da ke gudana a cikin ransa. Walakin la bintiqashi sura, duk wannan wanda ya sani ba ya san sa wani bintiqashi sura ya ta hanyar zana suran abun, wai sai surar shi ce ta zo mishi sai ya zama ya sani. La, ainin abun ya sani ba surarsa ba, haƙiƙar abin ya sani ba surarsa ba. Wa inna shay'al mawjud, domin shi abu wanda yake samamme, huwa hadirun, dukkan wani abu wanda yake samamme, huwa hadirun li zatihi da'iman bi nafsi wujudi, yana nan a halarce da zatin abin da'iman a nafsin samuwar shi, ba wai a surar samuwarsa ba, yana nan a nafsin samuwarsa ga shi wannan mutum din ya sani. Da haka nafsin abin ya sani ba surar abun ba. Ina fata an gane. To waƙa zalma kalukata, haka nan dukkan halittu gabaki ɗaya abin da Allah ta'ala halitta, hadiratun likalikiya, dukkan su suna halarci a wurin Ubangiji, bi nafsu wujudiya, da haƙiƙar su, ba da surarsu ba. Ba surarsu Allah ya tara gaban su yake kallo ba, haƙiƙar su ne a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ilimin su a wurin Allah ilimin haƙiƙar su ne, ba ilimin surarsu ba. Da haka fa yakunu al-farqu bayna al-husuli wal huduri, da haka kenan bambanci tsakanin ilmul huduri da tsakanin ilimin husuli shine mene? Na ɗaya shine abu guda uku. Na ɗaya, innal husuli, shi ilmul husuli yaya me ta'arifin shi? Huwa huduru suratul ma'lumi ladal alim, shine ka halato da suran shi ma'lum, ka halato da suran abu ga shi wanda yake masani. Ka gani, ba wai za ba nafsin abu ba. Wal huduri, Shi ko ilmul huduri huwa huduru nafsil ma'lum ila da alim, shine ka halato da nafsin ma'lum, nafsin wannan abin da ka sani ga shi wanda ya sani din, ba surar shi ba. Wannan shine faraki na farko. Na biyu, innal ma'luma bil ilmi al husuli, lalle ma'lum ta hanya wanda ake samun shi ta hanyar ilmul husuli. Ma'lum shine duk wani abu na ce muku na waje, kujera, katifa, ƙofa, wane ne, duk wani abubuwan da kake ganin su na rayuwa dai yau da gobe, bishiyoyi, itatuwa, ila akiri, dukkan su sunan su ma'lum. To shi ya ilmul husuli, innal ma'lum bil ilmil husuli, shi ma'lum ɗin nan na faɗa yanzu nake ba da misalin sa, ilmul husuli wujudu ilimi, samuwar shi da aka yi ta hanyar ilimi, ghaira wujudu aini, ba ainihin samuwar shi ba ne ta hakikarsa. Na haka yanzu yayin da ka tunano bishiya a cikin kwakwalwarka, ba ainihin ta ba ne, surar ta ce a kwakwalwarka, ba hakikar ta ba ne. Ina ba ta gane. Haka ne idan ka tuno misali ƙasa ko wani abu ko ƙofa ko wani abu, dukkan wannan surar su ne a kwakwalwarka, ba hakikar su ba. Ina fata an gane. Wa innal ma'luma bil ilmi al huduri, amma ma'lum fa a wurin ilmul huduri ba ilmul husuli ba, wujuduhu li ilmi aynu wujuduhu al aini, samun shi ta hanyar ilimi da kake da shi a cikin kwakwalwarka shine nafsin haƙiƙa shi a zatinsa. Wato yayin da ka ji shi a kwakwalwarka haka yake a zatinsa a wurinka, ba wai surar shi kake halattuwa ba. Shine muke baku misalin kamar yunwa. In ka ji yunwa, misali mafi sauƙi yunwa, in ka ji yunwa haƙiƙar ta kake ji ba surarta ba. Wannan shine farq na biyu. Na uku, innal husuli, shi ilmul husuli huwa allazi yanqasimu ila tasawwur tasdiq. Yanzu shine muka zo mahallin shayi, shine wanda ya kasa ake kiran shi ilmul husuli, yanqasimu ila ilmu tasawwuri wa tasdiq. Ina fata an gane, zamu zo magana akan su. Wal huduri, shi ko ilmul huduri la yanqasimu ila tasawwur wa tasdiq, baya kasuwa zuwa ga mene? Ilmu tasawwur baya kasuwa zuwa ga ilmu tasdiq. Ina fata an gane. Wannan su ne bambanci tsakanin ilmul huduri da tsakanin ilmul husuli. Insha Allah a karatu na gaba za mu shiga magana akan maratibul ilm, wanda Shekul Muzaffar zai kawo, sai ya kawo inda mutum ya rabu da dabba, suke rabuwa da dabba a martiba na huɗu insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.